Iyakar misalin rayuwar duniya. Yanzu mai abun ne yake misalin kayansa. Wato da za mu gane waɗannan misalsalu da za ka samu nasuwa. Wato shi Allah ne yanzu da kansa a Ƙur'ani ya ce bari ya gaya maka iya abun da shi ne rayuwar duniya. Innama adatu hasrin. Duk abin da ya fita a wannan maganan Allah ce to ba duniya ne ake gaya maka ba, ba kuma duniya ka fahimta ba. Innama matsalul hayatid duniya, Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama. Allah ce kamar misalin ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi. Idan ruwan nan ya sauka sai ya cakuɗa da iri da yake cikin ƙasa wadda aka shuka da kuma na ciyayi wadda in ya zuba suka cakuɗa suna tsirowa. Kuna fahimtar misali? Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗa da iri da aka bisne a cikin ƙasa, mimma ya'kulun nasu wal an'am, wadda in ya tsiro mutane da dabbobi sukan ci. Kaga abin da ya shafi abinci mutane sai su ci, abin da ya shafi ciyawa dabbobi sai su ci. Hatta idza akadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, Allah ya ce har sai ƙasa ta ɗauki ado, ta yi kwalliya. Kwalliyanta shine ta yi kore shar, kaga tana wani duhu-duhun baki-baki. Allah ce misalin duniya ke. Hatta idza akadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Manoma ma'abutanta Allah ya ce sun tabbatar, wa zanna ahluha ay aikana ahluha annahum qadiruna alaiha. Manoma sun sakankance bana kan damina ta yi kyau. Allah ya ce ataha amruna laylan aw nahara. Allah ce sai al'amarinmu ya zake magonan cikin dare ko wuni. Faja'alnaha hasidan, sai mu mai da gonan girbabbiya lalatacciya, ka allam ta gana bil amsi, kamar jiya ba ita bace koriyar. Allah ce haka rayuwar duniya yake. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ce kamar haka muke bayanin ayoyi daki daki don masu tunani, Allah ya ce su gane. Jama'a mun fahimta? Gona ce ta yi kore shar, ta zama abin sha'awa. Manoma sun sa tsammani bana damina ta yi kyawu. Allah ce idan suka dawo zagaye gonan sai su samu ta bushe. Allah ce to rayuwar duniya ke. Kullum a cikin tsammani kake, kullum a cikin tsammani kake, kullum. To na daga cikin tarkon ruɗinta har ka isa bakin raminka wallahi baka ankara. Yana daga cikin wurare a cikin Alkur'ani da Allah ya yi ta jan kunnen bayinsa. Kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Inna wa'dallahi haqqun. Fala taghurrannakum. To kaji nan ma fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. In kana jin daɗi, Allah ce fa za ta ruɗe ka. Jama'a mun fahimta?
نعم.
Wannan ruɗi da Ubangiji ke ankarar da mu a kansa, akwai waɗansu abubuwa guda biyar.
نعم.
Idan bawa ya lazimce su, ya ankara da su, in Allah ya yarda ba zai mutu a rafkana ba.
نعم.
Ba zai mutu bai ankara ba. Ba zai mutu a gafale ba. Yana daga cikin abin da ka sa shi a cikin shadul ɗinka na gaba-gaba a rayuwar duniya, in dai a duniya ne, kar ka manta da me ya kawo ka duniya.
Gaskiya ne.
Kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kaga wannan duniya da kaga muke ta zirga-zirga? Babban dalilin zuwan ka duniya shine don ka yi addini. Dalilin da ya sa ka ganka a Najeriya, wallahi don ka bauta ma Allah. Duk abin da kaga kake yi, da noma, da kiwo, da ofis, da kasuwa, duka ribar kafa ne, amma ba su suka kawo ka duniya ba.
Gaskiya ne.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun. Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Meye dalilin da yasa Allah ya kirkire ka? Shine don ka bauta mai shi kaɗai, ba abokin tarayya. Ka ji wannan dalilin?
Na'am.
Dalili na farko, duk inda ka samu kanka, ka san kaifa dalilin zuwanka wannan jami'an shine don ka yi addini. To kar ka yadda wani abu ya sha gaban addini a wajenka. Ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wani. Allah bai kawo ka duniya don 'ya'yanka. Allah bai kawo ka duniya don wata sabga da kake ciki ba. Allah ya kawo ka duniya ne don ka kaɗaita shi da bauta. Duk abin da za ka yi bayan wannan, to sai ya zama kuma ribar kafa ne. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a. Duk jami'ar da ka je haka za ka dinga samun ƙungiyoyin ɗalibai na jihohi daban-daban. In wata ƙasa ka je, za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasashe daban-daban. Haka ne ko? To sai aka samu wani ɗalibi mai ƙwazo, mai jajircewa. Shi a ƙasar da yake karatu ko a jihar da yake karatu yana da himma wajen kula da ɗalibai 'yan jiharsu ko 'yan ƙasarsu da shiga cikin sha'anin rayuwarsu. Ai ana samun irin waɗannan. In ɗalibi ya samu matsala, to waɗannan su da su tsaya a yi ta kaiwa a kawo sai an ga abubuwa sun daidaita. Inda zai rasa kuɗin mota na komawa, za su yi ta kaiwa da kawowa sai sun saya mai tiket ko sun bashi bashi ko an nemo mafita. Idan wata matsala ta shafe shi a makaranta, za su tsaya. Wannan aikin kirki ne ko ba aikin kirki ba?
Aikin kirki.
Amma kuna ganin wannan aiki da yake a jami'a, in bai ci karatunsa ba zai hana a kore shi? Kun san dalili? Saboda ba wannan abin ne ya kawo shi jami'a. Idan kuma ya ci kos ɗinsa yadda ya kamata, ya ci kwasa-kwasensa yadda ya kamata, ko bai yi aiki ma kowa ba, zai fita da sakamako mai kyau. Ko aka samu wannan ƙwararren ɗan ƙwallo ne a jami'ar, duk ƙwallon da jami'ar za ta yi shi zai ci mata, sai ya hana ya faɗi a karatu su kore shi? Saboda ba abin da ya kawo shi jami'ar ba kenan. Abin da ya kawo ka duniya shine ka yi addini. Kar ka yi wasa da addini. Idan ka yi wasa da addini, yadda ka zo duniya kana kuka, to za ka bar duniya kana kuka. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka yadda wata sabga a rayuwar duniya ta sha gaban bautanka. Wani gyaran mashin yake yi, ana kiran sallah sai ce bari ya ƙarasa ya haɗa kafin ya tashi. Kafin ya tashin an idar da sallah. To wannan shi bai san me ya kawo shi duniya ba. Wani kafinta ne yana sama yana aiki, za a kira sallah, shi ma zai ce bari ya gama da wannan layi kafin ya zo, kafin ya sauko an idar da sallah. Shi ma bai san me ya kawo shi duniya ba.